الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Kafin na fara, ina so na yi hanzari. Maudu'in da aka bani aka ce na magana a kai guda biyu ne aka ce in zaɓa. To kuma na zaɓi ɗayan, watakila saƙon bai iso ba, suraka mai girma liman sai ya faɗi ɗayan da ba shi ne wanda na zaɓa ba. Amma dai in aka zaga aka zaga duk abu guda ɗaya ne. Magana aljanna da masu shigarta, bayan da za a mutu ya shiga aljanna sai na san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To ni akan san ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na ɗauka za mu yi magana. Ko aljanna ka shiga, in baka da fada gurin Annabi alaihi salamu, kana da tawaya. Shi Allah ya masa kadiri yana son sa fiye da kowace halitta. Wanda da yake son ya karɓi gurin Ubangiji yanke take, to ya samu kamun kafa, ya sami matsayi a gurin Annabi alaihi salam. Babu wani abu ko mala'ika muƙarrabi ko wani annabi da yake da wani abu a gurin Ubangiji subhanahu ta'ala in ba wato yana da wani abu tare da Annabi alaihi salatu wassalam ba. Shine wanda duk inda kaga mutumin kirki a tarihin duniya, to yana da wani sofa ne, yana da wani sofa ne na Annabi alaihi salatu wassalam. Duk inda kaga mutumin kawai, to ba shi da dangantaka da Annabi alaihi salam ko a ina yake. To don haka san ma'aiki sallama zan ɗauka mai magana a kai, wanda muke fatan Allah maɗaukin sarki yi mana alfarma, ya mana arziki, ya zuciyar mu arziki da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya mana arziki Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙaunace mu, ya sa mu cikin yardaddinsa. To ita soyayya ba sai an zo ana ta fassara ta ita ce kaza ita ce kaza ba. Duk wanda aka ce soyayya, Bahaushe ya san me ake kira soyayya. Abu ne da yake cikin zuciya, a bai kwanta maka a rai, ka ji kana ɗokinsa, kana kuma begensa, ba ka san rabuwa da shi ko da ƙyauta ido ne. To abin da yake jawo soyayya guda biyu zan yi magana. Ɗaya a ɗabi'a, in dai ta mutum ce, to wannan abin yana sa soyayya. Ɗaya kuma a shar'ance, abin da Ubangiji ya shar'anta. Saboda ka san Annabi alaihi salamu a ƙarƙashin abubuwa guda biyu yake. Akwai ɗabi'a ta ɗan adam ta cikin zuciyarsa, akwai kuma hukunci na shari'a. To a ɗabi'a ta ɗan adam, Allah ya gina zuciyar mutum kan ta so wani abu wanda yake da siffofi kamar haka. Zuciyar ɗan adam tana son abu kyakkyawa wanda za ta iya gani, ko kyakkyawa a sauti wanda kunne zai ji kyakkyawan abu mai daɗi. Zuciya tana son wannan. To Annabi alaihi salatu wassalam, in dai kyau ne na ƙira jikin ɗan adam, to a duniya dai kakaf Allah bai halicci wanda ya kai Annabi alaihi salam wajen kyau ba. Lokacin da mutan Maka suka shirya yi wa Annabi alaihi salamu zambo, sai suka samu wani babban mawaki wanda yake a Madina, wanda Allah ya bashi zalaka ta harshe, wanda in yi so harshensa ba ma a waƙar ba, inda wani abu zai zuba a goshinsa yana iya zaro harshensa ya goge. Shi da kansa yake cewa lisani sarimul la aiba fihi, harshe na takobi ne ga yawo jini na wuce, ba shi da illa ko guda ɗaya.
Wa bahari la tukaddiruhu dila, kuma kogina ko baharina na waƙa wato saka guga ai ta ɗiba baya ta da ruwan aga cewa wani turguba ta taso. To da suka san halinsa, ya yi wa mawaƙa iri daban-daban, ya yi wa sarakuna iri daban-daban waƙa, ya yi wa sarkin Gasasina da izo wani baiti yake cewa da shi: bidul wujuhi karimatun ahsabuhum shummul unufi min ad-dirazil awwali. Yana faɗar wannan, sarkin ya miƙe ce: kada ta alsuna shu'ara, ka yanke harshen duk mawaki, har abada ba mawakin da zai gaya mun baitin da ya kai wannan. To saboda sun san matsayinsa, sun san matsayin waƙa a lokacin, suka je suka bashi abun duniya, suka ce yawa Annabi alaihi salamu zambo dan a hana mutane shiga musulunci. Da Hassani ije iga Annabi alaihi salam, yana ganin sa sai ya ga bai taɓa ganin mutum kyakkyawa irinsa ba. Maimakon ya yi zambo sai cewa: a hasanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, kulikita mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikita kama tasha'u. Haka ya ce: a hasanu minka lam tara qaddu aini, da dai ido na ba taɓa ganin wanda ya fi ka kyau ba. Kyau na zubi shine husnu, kowace gaba an yi ta adira daidai, kai an yi shi daidai, ido, kunne an yi shi, kowane zubi an yi masa daidai. Sannan jamali shine fuskar ta zama kyakkyawa, fatar ta zama kyakkyawa kamar zubi, abin da ya shafi farce, zubin gashi, komai an yi shi dodar. Shi ne ce a jimalu min kalam talidin nisa'u, in dai mace ce a duniya ba taɓa haihuwa wanda ya fi ka kyau ba. Sai ce ku likita mubarra'an min kulli aibin, an halicce ka kubutacce gaburan kowane irin aibi, ka annaka kar ku likita kama ta sha'u, kai ka ce kai ne ka ce da Allah ga yanda kake so a yi ka yi ka. To in kyau yana sa a so abu, to dole Annabi alaihi salatu wassalam wanda duk ya gan shi sai ya so shi, saboda Allah ya masa zubin da bai kowa irinsa ba. To ɗaya kenan. Na biyu, kyau na ma'ana ba na fili ba. Kyau na ma'ana wanda ba na fili ba ya ƙunshi gaskiya, ya ƙunshi amana, ya ƙunshi riƙe alkawari, ya ƙunshi cika alkawari, ya ƙunshi yaba abin da aka yi maka komai kankantarsa. To in ka ɗau Annabi alaihi salatu wassalam, wannan kowanne ya fi kowa. Shi yasa ta kai Ubangiji subhanahu wataala da kansa ya ce da shi: wa innaka la'ala khuluqin azim, kai kana kan ta'ada ko al'ada ko ɗabi'a wacce take mai girma. Annabi alaihi salatu wassalamu yana cika alƙawari. Ibn Abil Hamsa ya taɓa yin ciniki da Annabi alaihi salam, sai ce da Annabi alaihi salam: tsaya ina zuwa. Sai da Annabi alaihi salam ya kwana 3 a gurin bai tafi ba. Ibn Abil Hamsa ya dawo zai wuce ta gurin, sai Annabi alaihi ce: ka nawa ya mun? Sai ce: ni na manta. Ya ce: ai ce kai tsaya ina zuwa, alƙawari ne. To cika alƙawari kenan. Ranar yaƙin Badar, Annabi alaihi yana neman taimakon mutane mutuƙa, amma Huzaifa da wani abokin tafiyarsa mutanen Makka sun kama su, suka yi alkawari ba za su sake su ba sai sun yi alkawarin ba za su taimaki Annabi alaihi salatu wasalam a gurin yaƙi ba. Suka ce sun yi alkawari, sai aka sake su. Ba su tsaya ko ina ba sai gaban Annabi alaihi salam. Suna zuwa suka gama, suka ce: mutan Maka sun kama mu amma ba su sake mu ba sai da muka yi musu alkawari ba za mu taimake ka gurin yaƙi ba. Sai ce: gashi ko ina da buƙatar mataimaka, amma tunda alkawari kuka yi, wannan alkawari dole a cika shi, sai dai ku tafi Madina, amma ba za ku taimake ni ba, ma nemi Ubangiji subhanahu wataala ya saka taimakonsa a ciki. Haka ya tura suka tafi. Bai duba cewa ai jihadi za a yi ba, Allah ne ya faranta wannan abu, ya ce sai an cika alkawari, dole suka tafi aka cika alkawari. Saboda haka Annabi alaihi salam wajen cika alkawari, in ana son mai kyakkyawar ɗabi'a wajen cika alkawari, to zai so Annabi alaihi salam. Haka wajen riƙe alkawari kuma, domin riƙe alkawari daban, cika alkawari daban. Wancan shine cika alkawari, riƙe alkawari kuwa shine kai wa goshi kuma kai wa ƙeya. Lokacin da mutum yana nan kun yi abu, in baya nan maka ci gaba. Annabi alaihi salam haka yi.
Nana Khadija radiyallahu anha ba abin da bata masa ba na gudunmawa, saboda haka aka ga a rayuwarsa alaihi salatu wassalam kullun magana Khadija yake yi. Da ya ji murya ta wata mace da ta suka taba hudda da Khadija radiyallahu anha, sai ga annabi ya fito da sauri, sai ce wannan muryar na san ta zamanin Khadija. Akwai ran da ya ji wata mace ta zo gidan, sai suka ga ya fito alaihi da sauri, nan da ne ɗauko bargon sai ya shimfiɗa mata ta zauna, ya fito tsakar gida ya zauna. Matan gida suka ce wannan wace tsohuwa ce mai fada? Suka ce wannan wace ce? Sai ce ai kawar Khadija ce, ba ku santa ba. To Nana Aisha radiyallahu anha da ta ga yana santa sosai, sai dai ce Allah bai maka musaya da wacce tafi Khadija ba? Sai ce wallahi Allah bai mun musaya wacce tafi Khadija ba. Khadija ta so ni lokacin da kowa ya ƙi ni. Khadija ta mara mun baya lokacin da kowa ya kware mun baya. Khadija ta gaskata ni lokacin da kowa ya ƙaryata ni. Khadija ta mallaka min abin da Allah ya bata lokacin da kowa ya hana ni, kuma duk ƴaƴana ita ce ta haifar mu. Saboda haka da ta ji haka sai ta ce daga yau daga bakina ba za ka ƙara jin wata kalma ta taɓa Khadija ba. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, an aiko ana tafansar mutanen da aka kama a gurin yaƙi, sai zama na ƴar ma'aiki sallallahu alaihi babbar ƴarsa Zainab radiyallahu anha, mijinta Abul As yana cikin kafirci, kuma ya ɗauko kan sakali ya zo ya yaƙi Annabi alaihi kuma an kama shi. Ƴar tana gida, saboda kyakkyawan hali na Annabi alaihi salam, mutum da Allah bai shar'anta rabawa ba a lokacin, bai ce ta baro ta da gida ba, cewa wannan yana yaƙi da mahaifinki ba za ki zauna a ɗakin sa, bai ce ba. Ita kuma saboda tarbiyyar ta samu bata ce za ta zo ta baro gida ta baro gidan miji ta da gidansa ba, dan me mijinta yake yaƙar mahaifinta, kuma mahaifinta akan manufa yake. Ita da ta ga ba mai fansarsa, ita ta ɗauko abun wuyanta ta aiko da shi, ta ce a bata mijinta. Da aka abun wuyan Annabi alaihi duwa sai ga na Khadija ne, sai ga idansa ya fara kwalla, sai ce wannan abun wuyan na Khadija ne, sai ce wanda rabansa ya fada, Abul As ya fada cikin rabansa, ga abin da yata ta aiko, in an so a karɓi abin a sakar mata miji, in an so a bar mata kayanta a saki mijinta. Sai suka sa sula mun ban mata kayanta mun saki mijinta. Ganin wannan abin da Khadija nan da na sai hankalinsa ya tashi alaihi salam. Lokacin da zai buɗe maka tutarsa kusa da inda kabarinta yake ce nan za a je a kafa don ya nuna mutane wannan mata tana da kima a gurinsa a duniya. To wannan shine riƙe alkawari. Sannan sahabbai ridwanullahi alaihim in sun rasu, duk daren duniya sai ya fita daga gida ya je baki ulgarkadi ya musu addu'a, yakan je ziyarce su, ya ce yanda muka saba muke zama da su suna duniya, bayan sun bar duniya ma dole ne in ci gaba da riƙe alkawarin su. To wannan shine cika alkawari. Annabi alaihi salatu wassalam yana da wannan. Sannan daga cikin siffa kyakkyawa wadda akan so mutum da ita akwai yin afuwa. Lokacin da kake da ƙarfi zaka iya zartar da komai. Annabi alaihi salam ya ba wa duniya darasi, ya ci gari da yaƙi wanda ba taɓa cin gari da yaƙi da irin wannan salon ba. Lokacin da ya buɗe Maka alaihi salatu wassalam, garin ya zauna tsawon shekara 13 ana fafatawa da shi, sai da ta kai ya bar garin. Da zai shigo garin ma sai da aka nema aka tsaya masa, aka yi masa lamuni tukunna, aka ce wai sannan ya shigo mahaifarsa. Ya haƙura, ya je ɗa'ifa suka dinga jifansa, sai da jini ya dinga zuba daga jikinsa yana kwarara a ƙasa, wannan jini mai tarin albarka alaihi salatu wassalam. Ya haƙura. A lokacin da mala'ika ya zo, Jibril alaihi salam, mala'ikan duwatsu, aka ce da shi in ya so mutanen ɗa'ifa gaba ɗaya za a nike su kamar yadda ake nike tsaba akan dutsen niƙa. Sai ce ai rashin sani ne yasa suka yi, Allah kai musu afuwa. Shi yasa wani malami yake cewa ya Annabi Nuhu alaihi salam ya ce da Ubangiji subhanahu wataala la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, kar ka bar gamzaro a cikin kafirai, domin innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Sai ce Annabi alaihi salam ga abin da aka yi masa, an zubar masa da jini, amma bai wannan addu'a ba. Sai ya ce wal garimu karimun, wanda aka yi wa abun karimi ne, saboda ba zai mai da martani ya ce a rama masa ba, sai ya ce ya haƙura. To makan bayan an shekaru 13 suka shirya matasa, aka ba kowa takobi ga yawa jini na wuce, Aka ce su zo ƙofar gidansa alaihi salam, duk lokacin da ya fito su ca a kansa, in an yi masa ta an gama aiki to ba wanda zai ɗauki fansa, saboda duk ƙabilar Laraba ta Quraysha tana da hannu a ciki, sai dai a biya diya. Alaihi salam ya fito yana karanta surat Yasin, Allah ya kare shi ya fita, ya je gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Daga nan suka fita suka je garu Saurin suka zauna. Mutan Makka suka biyo su, aka saka taguwa 100, wanda taguwa guda ɗaya ma fidda ita wuya yake yi, amma a saboda Annabi alaihi salam aka saka taguwa 100 mace za a ba wanda duk ya dawo da Annabi alaihi salam ko Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Allah ya kare wannan. Annabi alaihi salam ya isa Madina. Bayan ya isa Madina, Badar ta taso, aka zo aka yi ta, Allah ya bashi nasara alaihi salam a kansu. Maka ta koma, aka dinga kulle-kulle, aka taho Uhudu, wanda a Uhudin ne aka yi ɗauki ba daɗin da abin ya zafi. Annabi alaihi salamu kansa sai da aka cire masa haƙora wanda suke guda biyu na gaba na ƙasa suka fita. Sannan hularsa ta yaƙi, wato ƙawanya da take jikinta, ta shige masa nan kudukukinsa dama da hagu. Abu Ubaida ta Ibn al-Jarrah radiyallahu anhu da ya tashi cirewa sai da haƙoransa dubbin suka fita kafin ya zara wannan, yana gama zariya da haƙorinsa ɗaya, ya saka ɗaya haƙori yana gama zariya ɗayan ya fita. Ta kai jini yana ɗaukan Annabi alaihi salamu. Baffansa Hamza radiyallahu anhu aka yi masa shahada, aka kwakwale ido, aka yanke hanci, aka yanke dambarin baki, aka yanke kunnuwa, aka kuma huda cikinsa, aka ɗauko hantarsa, aka tattauna ta, aka ragargaza. Annabi sai dai ya gani ya hawaye, amma ya haƙura. Bayan an yi wannan ya zo ya ce zai yi umra, suka ce ba zai ba. Aka tsaya a Hudaybiya aka yi sulhu, suka faɗi zissan kai, wanda ya musulunta ida gurinka ka dawo mana da shi mu ci gaba da masa azaba, ya ce na yadda. Wanda duk ya kafurta ya danan ka bashi ya sheke ayarsa, ya ce na yadda. Aka ce to wanda zai shiga ƙarƙashin tutarka ya shiga. Quraysha ba za su yaƙe shi ba tsawon shekara 10. Kabila za ta shiga ƙarƙashin Qurayshawa ta shiga, ba za ka yaƙe ta ba shekara 10. Aka yi yarjejeniya aka kulla, baɗi ka dawo ka zo ka yi umra, mun baka kwana 3, ya ce ya yadda alaihi salam. Ya dawo ya umra kwana 3, ya auri Maimunatu bint al-Haris radiyallahu anha. Suka ki bashi ƙara masa kwana ɗaya, suka ce ba su ƙara masa ba, haka zai haƙura. Sai haka ya haƙura alaihi ya fita. To bayan ya tafi sai mutan Maka suka je suka samu Banu Khuza'a, kabila ta shiga ƙarƙashin tutar Annabi alaihi ko inuwar Annabi alaihi salamu, cewa Qurayshawa ba za su yaƙe su ba. Quraysha suka ɗauki takubba suka same suka dinga sharɓe su, duk suka kashe su. Annabi alaihi yana zaune a masallaci, sai Salimu ibn Amr al-Khuzai sai ya taho yana cewa da Annabi alaihi salamu, ya rabbi inni nashidun Muhammadan hilfa abina wa abihi al-atlada, inna quraishan akhlafu kal maw'ida wa naqadu misaqakal mu'akkada, fadu ibadallahi atu madada fi failaqin kal bahri yajri musbida. Sai yake cewa inda yawa Annabi Muhammad sallama magiyar soyayya da abota da take tsakanin mahaifanmu da nasa. Qurayshawa fa sun warware alƙawarin naka mai ƙarfi, sun zo sun karkace masa mana mutane, saboda haka ina roƙonka ka kirawo jarumai mutanenka wanda suke cewa faɗa taka aiki namu, ka kirawo su su fito su zo su taimake mu. Yace fi failaƙin kalbahari yajri musbida, a so a cikin bataliya kamar teku wadda irin kumfan nan nata ita taho, ka taho da irin wa'annan. Annabi sai na jin haka sai hawaye tar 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 tar, sai salamu khuzul uyuna wal akhbara min Quraish. Allah ka kare duk ɗan leƙen asiri kada su ga abin da ake ciki, kar su je su kai labari. Saboda ka yi ɗaura ɗamara zai je yaƙi Maka. Da ya zo Maka ta zama ta faɗo hannunsa, babu yadda Maka za ta yi rana. Ya mata ƙawanya da kwamandoji 12. Aka zo shiga gari sai ya ce al-yawmu yawmur rahama, yau ranar rahama ce ba ranar ɗaukan fansa ba ce. Da ya zo zai shiga garin, alaihi sai ɗaura Usama ta ɗan Zaid a bayan raƙuminsa. Alaihi sai sun kuyi da kansa yana sujada, ana Allahu akbar kabiran Walhamdulillahi kasiran wa subhanallahi bukuratan wa asila. Sadaqallahu wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahada. Sai kuma ya dinga cewa Muhammadur Rasulullah sallallahu wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Yana karanta wannan aya yana tafiya har ya je inda Ka'aba take. Abdullahi dan Rawaha ko wani daga cikin mawaka yana cewa khallu banil kufari an sabilihi, ya ku ƴan kafirai ku bashi hanya, al yawma nadribkum ala tanzilihi, yau za mu dinga yaƙakku mu dinga saranku akan Qur'anin da ya zo da shi, darban yuzilul hama an maqili, saran da zai dinga cire kai daga kan wuya. Yana cikin haka zai doshi Ka'aba, sai wata mace ta zo ta kama mayafin saka ta fusga, sai kalle ta ce lafiya, sai ta ce ni ce Qutailatu yan Nadar ibn al-Haris wadda ka sa aka kashe a ranar Badar. To shine sai ta bashi ta masa wata kasida wadda take jan hankali, take wa Annabi alaihi salamu kirari cewa wato kai ɗin nan dan mahuta ne, sannan kai ɗin nan ka ansa sunanka duk inda ake gwarzo ka kai gwarzo. Yace amma da yana iya yin afuwa a lokacin da yake da iko, an yi masa abin da ba daidai ba da ban sa a kashe shi ba, sai ce a janye ta. Sai tafi je ta da Ka'aba da gumaka 360, yana cewa inna za al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. In yi haka da sanda ta fuskar gunkin sai ya faɗi da keya, in ta kece sai ci da ka, yasa duk aka cire su, aka buɗe ƙofar Ka'aba ya shiga ciki, ya ga zane-zane suka yi aka goge, sannan ya fito. Mutan Makka suka yi da'ira, aka tare aka yi tsit, ba a san me zai biyo baya ba. Sun duba abin da suka yi masa shekara 13, sannan kuma ga shekara 8, shekara 21 kisa kurin suke, suna cin mutunci ba abin da ba su ba. Ya zo gindin Ka'aba ya riƙe abin kyauran, sai sai ya ahla Makka ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, mutan Makka me kuke tsammanin zan muku? Sai suka ce khairan akhun karim wa ibn akhin karim, alheri kawai muke tsammanin za ka yi, domin kai dan uwa ne mai karamci kuma dan uwa mai karamci. Sai ce to abin da Annabi Yusuf alaihi salam ya ga dan uwansa shi nake gaya muku, izhabu antum mutlaqa, ku je dan na ƙyale ku, ba wanda iya wani abu a Maka gaba ɗaya, ko lakwata hanci ba a yi ba, aka ƙyale kowa da kowa. To wannan afuwa ce da ita sai cinye garin a ƙarfin soja, kuma cinye sannan ya cinye zukatan mutanen garin, kowa ya haƙura ya bi shi kai tsaye. To wannan annaba sai na da afuwa. Mutanen Da'ifa wanda suka kirfa masa asiri, suka dinga jifan, suka haɗa shi da wawayen gari, aka yi masa rauni, ta kai yana tafiya ce bai san inda ke tafiya ba alayhi salam, har sai da ya je karnar sa'alab sannan ya farka ya ga inda yake alayhi salam. Wannan da suka yi masa hakan yana zaune a Madina, sai ga su san taho yau ta biyo kansu, an je an yaƙi an karɓa komai nasu, sai ga sun taho sun talauce sun lalace, da shugabannin suka zo Madina suka faɗi. Suka ce mun zo muna neman taimako, sai ce za a yi. Sai ce duk abin da kowa ya rasa ya lissafa, aka lissafa, sai ce kowa ya kawo abin a yi mun kuɗi, ni ba ni da kuɗin amma a bashi ni na biya. Duk abin da suka masu ya yafe musu kuma ya da musu da dukiyarsu, amma bashi shi ya ɗau nauyi ya biya. To in ana neman kyakkyawar siffa a so mai ita, dole ka so annabi sai saboda wannan. To wannan siffa kenan ta ma'ana. Sannan akwai ƙarfi. Zuciya a ƙa'ida tana son ƙarfa wanda ba ƙeyasa ba ta zuwa ƙasa, duk inda suka yi aran gama da abokin karawa to zai fi ƙarfin wancan. To annabi alaihi salam Allah ba shi ƙarfi. Duk wani abokin aran gama in za su zo su yi aran gama da annabi sai bai isa ba. Rukanatu shi ake takama a ƙasar Laraba, ba mai kokawarsa, ƙaƙƙarfan gaske ne, ba wanda ya taɓa kai ƙeyasa ƙasa. Annabi sai ce zo ka musulunci, sai ina, ai an san sana'a ta, sai in an fi ni a nan sannan zan mika waya. A ce to zo. Da suka zo suka yi da ya kama hannun su riƙe, sai rukanatu ya zama kamar atafa ji kawai ba namiji ba ne shi, ya ji ƙarfin da ya wuce nasa.
Aka ɗaga shi sama, aka nuna wa rana sauke shi. Sai ban shirya bai ce shirya. Aka sake ɗaga shi, sake sauke shi. Sai ban shirya ce sake shirya, sai da ya masa uku sannan ya haƙura. Lokacin da aka zo ga Zotal Ahzab, Anas radiyallahu anhu ya ce ya zo ya sai ga Annabi sama yana aiki, da ya duba ya ɗaga hannunsa aka sai ya ga kamar ɗan dutsen nika a hakarkarin Annabi alaihi salamu, nan ɗaya nan ɗaya an sa igiya an ɗaure. Sai ce me wannan? Sai aka ce masa rashin abinci. Yau manzo Allah sallama kwanansa uku bai sa ƙwaya ɗaya a bakinsa ba. To dutse ne kurma ya tsara inda ake haƙa rami ana wannan gwalalan. To wanda ya ba da shawara shine Salman radiyallahu anhu, a ɓangaren da aka yanka musu nan matsalar ta faru. Su kuma sahabbai radiyallahu alaihim babu yanda za a yi su gaban kansu, da kwan su kauce sai suka ce sai mun koma gurin wanda ya ba mu aikin. Suka koma gurin Annabi alaihi suka ce ga abin da ya faru, dutse ne ya zo ya rufe gurin gaba ɗaya, dukkanin ba wanda zai iya taba shi, babu nakiya a lokacin balle a ce a fasa. Sai Annabi ce mu je. Kwanansa uku bai sa ƙwaya a bakin sa ba alaihi salam, amma da ya karɓi mugirbin da ya ɗaga hannunsa duka ɗaya sai ya raba dutsen 1 bisa ukunsa gaba ɗaya fidda shi. Na biyu 1 bisa uku, na uku shi na cire shi, ku ci gaba da aiki. Tun ƙarfin jiki yana sa a so mutum. Allah ya bawa Annabi alaihi salam ƙarfi wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Sannan jarumta wajen rashin gudu, ba gudu ba ja da baya, Annabi alaihi salam haka yake. Sai na Ali shine mai son yaƙi radiyallahu anhu, da ya haifi ɗansa na fari ma Annabi alaihi salam ce wanda suna zaka sa masa? Sai ce yaƙi, sunansa Harbu. Sai Annabi sai ce a'a, sunansa Hassanu, wataƙila zai sasanta tsakanin waɗansu. To da magana ce ta tawaru, za a yi haka ɗin shekara 40 sai da abin ya faru. To shi da son yaƙin sai ce kuna iza hamiyal ba'su ko iza staddal ba'su wa hamarratil hadaqa, idan idanuwa suka jawur, gumurzin yaƙi ya kai kore yaƙi ta murtike, ya ce duk wani jarumi da ka sani ittaqaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai dai mai da Annabi sallallahu alaihi garkuwan bayan sa muke komawa. Shi bai taɓa waiwaye ba ko baya daga kafarsa kwaɗi da ita baya. Lokacin da aka je Hunaini za a yi yaƙi, sahabban nan su 12,000 na Allah alaihim da suka ce yau dai ba wanda zai iya karya mu dan muna da yawa. Ana zuwa sai Ubangiji ya kau da kai, aka so mai musu ruwan danko ba susa kibiya, wannan 12,000 gaba ɗaya suka dare. To a lokacin daga Annabi alaihi sai abokan gaba, tunda ba masu tsaro ai sai dai a nemi koya, amma sai sako daga kan alfadararsa, maimakon ya shiru ba a san shi ba ne a cikin abokan gaba, sai ce a nan nabiyyu la kazib, ana Ibnu Abdul Muttalib, ni ne annabi ba ƙarya, a identity card ɗina na sama ni annabi ne, a na ƙasa kuma ni dan Abdul Muttalib ne, ba a san tsoro ba. Yana yi sannan Allah ya sa mutan maka su sahabbai suka gane baya tare da su tukunna, Abbas yi kiran su sannan suka dawo, aka zo aka yi wani ɗiba aka kori wa'yancan. Wannan in jarumta tana sa a so mutum, to Annabi sallam Allah ya bashi jarumta da dole a so shi. Sannan baiwa a ganta wadda za ta haura hankalin ɗan adam tana sa a so mutum, to Annabi alaihi salam Allah ya masa baiwa. A yaƙin Ahzab rabin mudu sanayya aka samu ta alkama, duk mayaƙan nan gaba ɗaya wanda suke aikin nan, ita Ummu Sulaimin ta yi amfani da ita ce a bari ya zo, da ya zo me ya faɗa a cikin Allahu alamu. Amma da ta niƙa ta yi gunga gurasa, dukkan taron yaƙin nan kowa sai da ya ci, kuma ya ɗiba ya tafi da shi gidansa. Akuyar guda ɗaya ce sai da ƙwace ta ce abin da bata iya ganewa ba lokacin da ta kwaɓa ne ya fiya ko bayan an gama ci. Kwaɓa kullun yana nan ba abin da ya taɓa shi, albarka ce. Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu lokacin da aka je wannan yaƙin Hunaina an masa wani rauni a kugu, ko zama ba ya sai dai rubuta ciki kawai. Yace ina Khalid? Aka ce ai an masa rauni ba ya tashi, yana zuwa haka da hannunsa kawai yana shafa gurin sa kawai bai taɓa yi ba sai miƙe take. Wata mace ta zo da yaronta ya doshi shekara 20 bai taɓa magana ba. Ta ce Asula wannan yaron baya magana. Sai ya kalle shi ce man ana, waye ni? Sai daga wannan kalmar a kabilarsa a wannan rana ba wanda ya fi shi fasaha daga iyana. Man ana, shikenan baki ya buɗe kuma da fasaha, dan a kabila ba mai fasaharsa.
An rasa ruwa, sai ɗiga a haka, sai zama tsakanin hannun guda huɗu kawai ruwa dinga fitowa tal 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 tal. Shine masu luguzu in suna so su ruɗa mutum sukan ce a ina ne aka taɓa samun ruwa wanda ba ta sama ba, ba ta rijiya ba ta wani idan ruwa ba, a ina ruwa ya taɓa zuwa aka same shi aka sha? To sai ka ce daga hannun Annabi alaihi salam. Shine zai maimakon jini sai zama ruwa, kowa ya sha, aka ba dabbobi, aka kuma ɗiba a salka, kowa ya tara. Aka tambaye wanda ya magana ya ce yaya yawan ruwan, sai ce in mun kai mu 100,000 wannan ruwan ya ishe mu sai mun bari. To kaga baiwa ce. To idan baiwa tana sa a so mutum, Annabi alaihi salam Allah ya masa wannan. Akwai wanda aka sara wa takobi daga ka sai da ya haɗu da wuyansa, amma kawai shafa kan ya haka, yana shafa kan shi kenan, zancen ma an taɓa yi bai taso ba, ya wuce kenan. To wannan wani ɓangare ne. Haka in ka ɗauki baiwa ta ilimi, idan Allah ya ba ilimi kamar mutum ilimi kamar ruwa, to dole a so shi. Annabi alaihi Allah ya ba shi ilimi, ya saukar masa da Alƙur'ani, littafin da ba a taɓa saukar da irinsa ba, wanda yake ɗauke da ilimi na farko da na ƙarshe, wanda duk halitta za ta yi ta bari. Duk inda i motsi alaihi salamu ilimi ne. Shi yasa shi baya rubutu baya karatu. Allah ce da shi ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. So da in zai fito daga gida, fitowarsa ilimi ce. In ya zo ya zauna, ilimi za a samu. In ya miƙe, ilimi za a samu. In zai koma gida, ilimi za a samu. In zai balaguro ya fita daga wani gari zuwa wani gari, ilimi za a samu. In zai dawo, in ana tafiya, in ya faɗi kalma ɗaya sai ai bayan raƙuma da ita, saboda irin abin da take kunshe da shi. Ba a taɓa samun wanda ya ɗaga tutar ilimi, ya ɗaga martabar ilimi, ya zo da ilimin da ya yalwaci duniya har ya mata yawa ba sai shi alaihi salam. Shekara kamar 4 da suka wuce, an yi wani bincike a duniya a ƙasashen Larabawa dangane da littattafai da aka rubuta aka yi talifinsu a kan fannoni daban-daban. Sai aka samu a cikin fannin musulunci wanda Annabi alaihi salam ya zo da shi, an samu littafi iri daban-daban daban a kan fannoni, an samu littafi 300,300 da ɗoriya wanda aka iya samu kenan, ba wanda suka rubuta ba a iya gani ba. Kuma duk gabaki ɗaya daga bakin Annabi alaihi salam, wannan Qur'anin da ya zo da shi ya koya mutane da maganganun da ya faɗa, duk wani fannin daga jikin nan ake tsotso shi a fito da shi, a tsotso shi a fito da shi. Shi ya dinga nuna wa duniya yanda ya kamata ilimi izama alayhi salatu wassalam. Shi ya nuna wa duniya abubuwan da da bata sani ba, kamar da shan gaba. Da duniya bata san ana iya dasa gaba ba, amma Annabi alaihi salatu wassalam sai nuna wa duniya ana dasan gaba. Mu'awis da Mu'az yara ne matasa, su suka samu Abu Jahal suka kashe shi. Ɗansa Ikrimata da ya zo ya jawo shi, da ya fidda takobi sai samu Mu'awis ya sara masa a kafaɗa, sai fidda hannun, saura jijiya da Annabi sai haka kune ya mai da hannun shi kenan sai koma. To daga nan ya ilmantar da duniya in gaba ta cire ana iya dasa ta. Da aka yi ta Uhudu, Qatada idan sai fita, sai zo ya karɓi idan sai ya saka, ya ce Allahumma qi wajha Qatadata kama waqa wajha nabiyika. Sai dan ya koma sai ya fi ɗayan gani. To ya ɗora duniya akan wani ilimi wanda yanzu ga shi ake ta takama da shi. Tura sai suka ɗauka su ne da shi, suna transplanting, a ɗauki gaba a dasa zuciya, a dasa wannan, a dasa wannan. To shi ya ajiye wa duniya da sun ce ana iya haka. Da ya je Uhud Badar alayhi salamu, sai so ya ilmantar da duniya cewa duk inda hatsaniya take da tarzoma, in ana son ta kwanta to ido ya samu matsala, in ya samu matsala na tarzoma za a kashe ta. Saboda ka sai ya ɗebi ƙasa a Uhudu a Badar, sai ce shahatul wujuhu wa anatul wujuhu lil hayyil qayyum qad hawa man hamala zulma. Da ya watsa sai kura ta shiga cikin idanu. Shine duniya ta ɗauka duk inda ake rigima a duniya sai a ce a turo mobile a jefa tiya gas, in aka yi ta shi kenan sai abin ya tafi. Ya nuna duniya haka ya kamata a yi in ana so matsala ta wuce. To ilimi ne Annabi alaihi salatu wasallam ya zo ya ajiye wa duniya isra'insa da iya akan ilimi yake gabaki ɗaya, zunzurutun ilimi ne gaba ɗaya a cikinsa, amma ba mahallin da zan magana ba ne akan wannan.
To saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da ilimin da a duniya ba a taɓa samun mai ilimi irin wannan ba. Kuma shi iliminsa bayan wanda duk yayi aka bashi, to sai da Ubangiji ya tafi da shi Isra'i da Mi'raji. Shine ya tafi da shi liyubsira ma karkana yasma'u bis-sam'i ko ya alamu bis-sam'i, ya tafi da shi dan ya gani da idansa abinda da ji yake da kunne. Aka kai shi aka nuna masa abinda mala'ika muqarrabi ba a taba nuna masa ba, ba wani annabi da aka taba nuna masa wannan sai shi kadai. Ubangiji ya ce laqad amin ayati rabbihil kubra. A cikin ayan Ubangiji ya ga manya manya, sannan kuma duk da wanda ya ce ma zagal basar wa ma daga, ba inda ganin sai kada wani abu kawai na dotsar yana kallon abin da ake sa bai canja ba. Sannan ba alaihi salam ya ba shi ilimin da duniya dole ne sai ta so shi. Sannan haka kyauta ta daga cikin ɗabi'ar da ɗan adam in ya ji mai kyauta ko kyauta ba za ta same shi ba, yakan so mai yin wannan kyautar. To annabi sai akwai kyauta. Akwai wani balaraban ƙauye da izo sai ya duba tumaki da awaki bai tsakanin duwatsu guda biyu katon kwari ciki ike da garken dabbobi, sai ce kura ka kai gida. Da ya ga haka sai ya tafi ƙauyensa a guje, sai ya fara cewa ya ƙaume aslimu, jama'a ta ku musulunta, inna muhammadan yudi da amma la yakhaful faqara. Muhammad yana kyauta wanda ba jin tsoron talauci. Lokacin da yaƙi Hunain, a yaƙin Hunain da aka yi, alayhi salamu ya samu abubuwa masu yawa, amma a wannan gurin akwai raƙumi da isamu zunzurutu guda 7,000, raƙumi 7,000, amma gashi bai ɗauka ba. A gurin da ya tsaya sai da ya rabar da 7,000 ɗin nan. To raƙumi 100 ko yanzu da muka zo za mu fidda nisabin fidda diya ta rai, da muka fitar raƙumi 100 ma miliyan 17 kenan, raƙumi 100, amma shi guda 7,000 bai ɗauko ko gashi ba, gaba ɗaya rabar da su. Tsakanin tinkiya da akuya akwai guda 22,000, sai da ya rabar da ita gaba ɗaya nan take. Zinare ku auna shi ake kamar gero, sai da ya rabar da shi gaba ɗaya. Ya ce da duk dutsen Tahama kuɗi ne sai na baku, ba za ku same ni masoraci ko marowaci ba. Amma daidai da murƙar ɗan kunne bai ɗauka ba, haka ya raba musu tafi. Wata rana yana zaune sai wani ya zo ce asala aman kaza aman kaza, sai na Umar ya tashi yayin wancan tsawa, sai za ku kallafa masa abin da Allah bai kallafa masa, kun san ba shi da shi. Sai wani mutum Madina ta ce ya Rasulullahi ba shi, kar ka ji tsoron talauci gurin Ubangiji, kaza kaza, ya dinga yi masa kai aka ga fuska na basu ta yi wasai wasai wasai, sai ce wannan shine ɗabi'a ta, akan haka aka umarce ni. Sai ce je ka nemo abin ka kira mai shi, ai ciniki ka karɓa ka tafi, ni na samu kuɗi na biya. Shine kai gami. Annabi sai na iya irin wannan saboda tsananin kyautarsa alayhi salatu wassalam. To saboda haka ta fuskar kyawawan halaye da kyawawan sufofi, annabi alaihi Allah ya haɗa masa wanda duk wanda iji shi ya fahimci abin da yake ciki dole sai ya so shi alaihi salam. Kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawar ƙira ta jiki duk Allah ya masa wacce ta fita kowa. To wannan a ɗabi'ance ɗan adam duk wanda ya haɗa wayannan Allah zai sa a so shi. To annabi san Allah ya haɗa masa wannan. Saboda haka wannan sun taimaka wajen shigar mutane musulunci da kuma miƙa wuya gare shi alaihi salatu wassalam. Duk inda ya ga ba a taɓa sanin sa ba yakan yi ƙoƙari in ya je gurin ya kwana ɗaya ko biyu, kwanansa ɗaya ko biyu kawai mu'amalar da mutane za su dinga gani suna wucewa suna mu'amalar shi magana ɗaya biyu kawai in an yi shi kenan sai mallake zukatan, so za su ga wata ɗabi'a da ba su tsammanin za su ga irin ta ba. To wannan ɓangaren ɗabi'a kenan. Sai ɓangaren shari'a. A ɓangaren shari'a abu biyu za mu lura da shi wajen ƙauna annabi alaihi salam. Dole mu ƙaunace shi. Abu na farko, Allah madaukakin sarki yana son sa fiye da kowa. To idan kana son Allah dole sai ka so abin da Allah ya fi so. Saboda ka a shar'ance kenan Allah yana son annabi sama fiye da kowa. Saboda haka Ubangiji yake masa mu'amala ba irin wanda yake wa kowa ba. Annaba alaihi salatu wassalamu duk wanda Allah zai magana da shi zai kama sunansa karara. Yace Nuhu budu bi salami wa nadainahu an ya Ibrahim ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Kowa haka yake kiransa, amma bai taɓa kiransa da wannan ba. In zai kiran sunansa sai ce ya ayyuhar rasulu, Ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, sai dai kiransa da wannan. In ko kaje kiransa da sunansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to sai wani dalili inda yake cewa kafa billahi shahidan Muhammadu Rasulullah sallama. Shi kuma nan girmamawa ce wannan kalmar da Allah ya ce Muhammadu Rasulullah sallama, ya daga ta ne saboda kyakkyawan halinsa ta duniya. Kowa ya kalli Muhammadu aka ce shine Rasulullahi, an san Allah ya iya zaɓe, shi sa kawai zo da shi da wannan. Saboda wannan kalmar duk mai ita, wannan kalmar ta zama marshaha la an yakuna rasula, ya zama annabi wanda daga kansa babu sauran annabi alaihi wassalam. Sannan annabi alaihi salatu wassalam, Ubangiji ya tafiya da shi daga Makka zuwa Baitul Maqdis, an tara masa annabawa gaba ɗaya alaihi wassalam, zai masa sallah. Annabi Ibrahim alaihi salam kakansa ne, sai ya nemi ya sa Annabi Ibrahim alaihi salam ya shige gaba, sai Jibril ya wuf, sai ce banda wannan, in dai Muhammad yana guri to gurin Allah baya kallon kowa sai shi, shi kadai zai shige sallah kawai. Sai Annabi Ibrahim sai koma baya, jikan nasa ya shige yi sallar. To haka Allah yi masa wannan abun. Sannan shi kadai ne in kiyama ta tashi ya isa ya iya miƙewa gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sujada, ya ce yana yin sujada Allah ce da shi irfa'ara a saka saltu uda wa shafa'atu shafa, daga kanka roki abin da kake so zan baka, ka nemi ceto zan maka. Sai ce a sallama halitta a yi musu hisabi akwai kowa gidansa, sai Allah ce na yadda. Amma akwai albabul aiman ne maka alfarma, kai da al'ummarka za ku shiga cikinta, ku shiga aljanna. Duk wanda ya fi ta wannan ƙofar ba azaba ba hisabi ba uquba. Sauran kofofin aljanna kuma za ku yi tarayya da sauran jama'a, wannan ta ku ce ku kadai. To Allah ya masa wannan, ya yi tafiya da shi daga Baitul Maqdis har zuwa Sidratul Muntaha. An je inda Jibrilu a nan ya tsaya. To girman Jibrilu wanda Allah yake cewa innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda zal arshi makin wa da'in samma amin. Duk da wannan sai da aka bar shi baya. Duk annaba alaihi salamu matsayin da suke, wani a sama ta ɗaya, wani har ta bakwai, sai dai zauna sai dai tafin kafarsa kawai suke gina sai ya wuce. Allah kai shi inda malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun bai taba zuwa ba. Shi kansa al'arshi abin da ya samu a sanadin zuwansa da bai taba samu ba. Rafrafin kanta bata samu abin da ta samu ba sai da ije ta samu wata alfarma, domin dukkanin su kurin guri ne, amma samu wata alfarma ta Ubangiji, samu wata dangantaka da Allah kai tsaye sai da ije gurin sannan suka samu. To saboda haka wannan san da Allah yake masa alaihi salatu wassalam, to shine isa a tsarin shari'a dole mu so annabi alaihi salamu, domin Allah yana son sa, dole sai mun so abin da Allah ya fi so akan komai. Sannan abu na biyu, san annabi alaihi salatu wassalamu sai da shi imani yake kammala. Muddar babu shi, imani na da gibi, ba zai zama imani da ake so ba. A cikin Alkur'ani Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul Tauba ya sa mana abubuwa guda takwas a tafin sikeli, ya sa mana uku a tafin sikeli, inda Allah madaukin sarki ke cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ya ce ga ya musu in kana aba'ukum, idan mahaifanku uwa da uba kenan, wa abna'ukum da ƴaƴanku maza da mata, wa ikhwanukum da ƴan uwanku wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda kuke uba ɗaya kawai, ko wanda kuke uwa ɗaya kawai, wa azwajikum da matanku na aure, ko matan aure da mazajenku na aure, wa ashiratukum da jama'arku, wa amwalin iktarabtumuha da dukiyar da kuka tara ta hanyar kasuwanci ko ta sana'a, sannan wa tijaratun takshawna kasadaha da kuma kasuwanci da hanyoyin da kuɗi suke shigo muku, sannan da kuma ƙasar da aka haife ku. Wa'annan takwas Allah ce sasa tafin sikeli, ka ɗauko Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulunci, ka sa su a tafin sikeli. Idan takwas nauyin su ya rinjaye uku, to mutum fasiki ne.
Sai wannan ukun: ka fi son Allah, ka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka fi son yaduwar musulunci akan mahaifanka da ƴaƴanka da matanka da dukiyarka da hanyar neman dukiyarka da ƙasar da aka haife ka ci, sai ka fi son wayannan uku akan wannan, sannan ma'aunin imani zai tsaya. In ba a samu wannan ba, to wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ba shi da wanda suke fasikai, suna cikin cuɗanye da fasikancin, sai dai in sun bari tukunna. To wannan aya tana mana dole sai an so Annabi alaihi salam fiye da komai. A hadisi kuma Sina Umar radiyallahu anhu yana cewa, ya Rasulullahi, na rantse da Allah ina son ka fiye da komai in ban da raina. Sai shi Umaru, ba wanda zai zama mumini Allah ya yarda da imaninsa sai ya so ni fiye da komai, har fiye da ran nasa da yake tsakanin hakurkuransa. Sai Sina Umar ya ce, wallahi ban san haka ba. Sai ce, wallahi ya Rasulullahi, la anta al'ana ahabbu ilayya min nafsi allati baina jambayya. Na rantse da Allah yanzu na fi son ka fiye da raina take tsakanin hakurkurana. Sai ce da shi, al'ana ya Umaru, to sai yanzu imanin ka ya tabbata. Ko mu yau sai mun yi wannan, in ba mu yi wannan ba, abin da imanin mu ba zai karɓo gurin Ubangiji subhanahu ta'ala, bai cika ba. To wannan su ne dalilai guda biyu na shari'a wanda ake son Annabi alaihi salatu wassalam a kansu. Wayancan kuwa na al'ada ne, wanda da yake da wannan sifofin za a so shi, to Allah ya bashi fiye da kowa. To wannan gaba kenan. To sai gaba ta biyu shine menene alamar ana son sa? Me alama? Da abin da kake so yana da alamomin da za a gane ana so. Wani mai hikima yana cewa, ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha la amri fil qiyas badi'un, law kana hubbuka sadiqan la adatahu, innal muhibba liman yuhibbu mudi'un. Yace kana sabawa Allah kuma kana da awa da baki cewa kana son Allah. Yace in dai soyayyarka ta gaskiya ce, to sai ka bi shi. Domin a ka'ida ta hankali, duk mai hankali ya san masoyi yana biyayya ne ga masoyinsa. Amma in kana son mutum kuma baka su biyayya gare shi, baka son abin da yake so, wannan soyayya ba gaskiya ba ce. To saboda haka alamar ƙauna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta farko da malamai suka fara lissafawa shine al-iqtida'u bihi, koyi da shi alaihi salam, koyi da shi. Duk wanda yake son wani to za ga yana koyi da shi a cikin ɗabi'unsa da halayensa, ko shiga ta tufa yanda yake haka shi ma zai yi. To wannan ita ce alama ta farko ta ƙaunar Annabi alaihi salamu, koyi da shi. To sai mu ga Annabi alaihi salamu a tarihinsa bai taɓa tafiya kansa ba hula ba. Saboda a yau ina kiran ku, in san Annabi sau na gaskiya ne, daga yau duk wanda kansa ba hula a yau to ya ɗauka ya yi wa Allah alƙawari in yana so yi, domin man wato man tashabbaha bi qaumin da fa huwa minhum, wanda duk yake yawo kansa ba hula daga yau zai daina. Domin Annabi alaihi salam yakan sa hula ita kadai, yakan daura rawani shi kadai, yakan kuma haɗa rawani da hula. Wannan yaran da muka zo da su dukkan rawanin su kowanne irin na Annabi ne alaihi, yanda tsawon hular da kewayen haka yake yi. Saboda haka wanda duk ya ce yana ƙauna Annabi sama, to zai waye gari irin yadda Annabi suke tafi da rayuwarsa zai kwatanta wannan. To wannan shine abu na farko, koyi da shi alaihi salam. Shi kuma an kai koyi da shi alaihi salamu kana yi, abin da zai samu shine Allah zai soka subhanahu ta'ala, kuma sannan duk zunubinka komai yawan sai zai kankare maka su, kuma zaka samu fada. In kana son abu gurin Allah kai tsaye yawanci da nan da Allah ya ce yana son ka, shikenan ka huta. Domin sai ya kira Jibril alaihi salam, ya ce, Jibril, ina son wani, na umarce ka kaso shi, kuma ka yi shela dukkan almala'ul a'la, ka gaya musu yau wani masoyina ne, sannan a saukar da ƙaunarka da farin jininka a duniya. To shine kira na na farko, wanda duk yake ƙauna Annabi alaihi salatu wasu to ya koyi da shi, ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan ana son Annabi alaihi salam to sai an fifita abin da ya zo da shi na shari'a akan duk abin da zuciya take so. Duk abin da zuciyarka take so sai ka auna shi. Shi yasa ce la yu'minu ahadukum Hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ba wanda zai imani sai ya zama abin da zuciyarsa take so yana biyayya ga abin da nazo da shi. Amma ya ce ai kaza, kai kuma kana ganin kana da wata maslaha kace ba za ka yi ba, to ba kaunarsa kake ba. Shi yasa da yawa mutum ya zo da babur ya ce zai sana'a, mace zai ɗauka, ka ce bari shi hana ne cin abinci za a yi, to ƙarya kake, ba ka ƙaunar wanda ya zo da shari'ar. Tunda shi ya zo da shari'ar hijabi, idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. An saukar da ayar hijabi, ba a yadda mace da namiji su yi mu'amala kud da kud ba sai miji da mata, ko ubanta ba za su yi haka da shi ba. Ita ta ce ba za ta fasa ba dan za ta samu hutu, za ta je guri da sauri, kaga ta fifita son zuciyarta akan abin da ya zo da shi alayhi salatu wassalam. Mutum ya ce ba zai daina ƙarya ba dan yana so ya ci abinci, kaga fifita son zuciyarsa akan abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi. To irin wa'annan suna da yawa, ba za su kirgo ba. In mai ƙauna ta gaskiya sai ya fifita abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi na shari'a akan abin da zuciyarsa take so. Sannan abu na uku, yawan ambatansa. Duk abin da kake so to za ka yawaita faɗarsa. In mutum ya buris baya tuna annabi, baya magana a kansa, to alamu ne na cewa babu ƙauna ta gaskiya. Amma akwai ƙauna ta gaskiya, kullum abin da za a yi ta yi kenan. Shi yasa mu nan ƙasar mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Sunayenmu da yawa in ka je sai ka tarar a gida guda sai ka ganta wannan sunansa Muhammadu Awwal, Muhammadu Sani, Salisu, Rabi'u, Hamisu, Sadisu, Sabi'u, Saminu, Tasi'u, Ashiru, da haka ake. Shi yasa muka je Saudi Arabia, duk mutumin Najeriya in Balarabe ya ganka a kanti, a hanya, ko a ina ne, sunanka Muhammadu Fura. Saboda sun fahimci abin da muka fi so kenan. Akwai wanda ya dinga sawa ƴaƴansa da ƴaƴan ƴaƴansa sunayen Annabi alaihi salam da cikin dala'ilu, sai da ya saka suna mai tanda ɗaya. Sai Ubangiji na kafa maka shaida in kiyama ta tashi kai da ina ƙaunar manzanka sallama. To shi ma nan da yawa yanzu in an yi haihuwa sai a ce sunayen Annabi alaihi ko na matansa sun zama tsofaffin suna. Ya mata sai su dinga kukan aka saka sunayen matan Annabi sai ce wai suna suke so mai sarke, ko da sunan kwana kankarari ya karo ne. To alamu ne na cewa babu soyayya ta gaskiya ta jibuci. In ta gaskiya ce ana cewa wannan yana da dangantaka da gidan Annabi, shikenan kurin san an wada'atan na karɓa. To yawan ambato yana cikin soyayya. Sannan abu na huɗu, alamun san Annabi alaihi shine girmama shi da jin nauyinsa alaihi salam. Sabban Annabi alaihi salam suna jin nauyinsa da suna kuma girmama shi. Shi yasa lokacin da aka zo sulhun Hudaybiya da Suhaila dan Amr ya zo aka soma sulhun, aka ce za a rubuta. Bayan an gama kulle yarjejeniya za a rubuta sulhun, aka kira sai na Ali radiyallahu anhu, shi zai rubuta sulhun. Sai aka ce ma haza ma salah alaihi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Suhaila ibn Amrin. Wannan shine abin da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya sulhu da shi a kansa da Suhaila dan Amr. Amma da aka zo rubutawa ya ce bi ismika Allahumma, sai ce ba su yadda ba. Yace ma ta sala alaihi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Suhail dan Amr ya ce ban yadda da wannan sunan ba, ni ban yadda Rasulullahi ba ne, dan haka ba za a sa ba. Sai Annabi sai ce da me ka yadda? Sai ce Muhammadu ibn Abdullahi. Sai ce ka rubuta. Sai na Ali sai ce ya Rasulullahi ba a jayayya da shi, so da Annabi sun yi ce ai kaza ba za a ja ba, amma nan da ya ce shi to goge sunan, sai ce ba zan goge ba. Ko ba rashin da'a ba ce, da'a ce ana, domin mura'atul adabi aula min imtisalil awamiri, kiyaye darajar manya, darajar girma shine ifi zama alheri akan ka bi umarnin sa a wannan lokaci. Yace wannan sunan naka yana da girman da ba zan iya saka hannuna in soke shi ba, ba zai yiwu ba. Sai shi da kansa da ya isa ya ce nuna min gurin, sai soke da kansa. Girmamawa ce. Sai na Abubakar radiyallahu anhu har ya gama rayuwarsa, mimbarin da Annabi sai ya hau yake huɗu ba mata takala uku ce da shi, sai na Abubakar ya gama a ta biyu ya tsaya, bai taba hawa ta uku ba saboda girmama Annabi alaihi salam. In Annabi alaihi zo yana guri, to tsuntsu zai iya sauka kan mutum bai san a kansa ike ba, zai ɗauka kututture ne, saboda tsit ake girmama shi, ƙauna ce, kuma sannan imani.
Ubangiji saboda wannan sai wa mutane ladabi. Akwai ranar da Sina Abubakar radiyallahu anhu da Sina Umar radiyallahu anhu suna zaune da sahabbai, sai Banu Tamim suka kawo ziyara. Kafin su tafi sai Sina Abubakar radiyallahu anhu ya ce ni ko ina ganin da an naɗa wani in za ta fi zama shine shugaban su. Sai Sina Umar radiyallahu anhu ya ce ni kuma gani nake da wani aka naɗa. Sai Sina Abubakar radiyallahu anhu ya ce dan na faɗi ra'ayina shine zaka min kishiya? Sai sai ba kishiya maka nayi ba gaba, ra'ayina na faɗa. Haka suka faɗa, kar ka daɗa kar ka raga. Amma Ubangiji ce ahir, kada in ƙara jin an yi wannan a gabansa. Tun daga gaban Annabi alaihi salam aka yi sai ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Daga ran nan abin ya jage za ila yawmul qiyamati, ba wanda zai fara gabatar Allah da manzon Allah akan kowace harka. Sai ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada wanda ya ƙara daga muryarsa a gaban Annabi alaihi salamu, ka jahari ba'dukum li ba'din, inda kuke magana a junanku kar wanda ya kare a gabansa. In kuma kun yi an da habada amalukum wa antum la tash'uruna, duk aikin da kai a duniya ko ya kai na shekara biliyan zai rushe ba tare ka sani, sai ka zo mutuwa ka ga babu. Sannan sai ya ce innal ladzina yagudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubuhum littaqwa. Wanda suke ƙasa ƙasa da muryarsu gaban manzo Allah sallama, wannan sune Ubangiji ya hada zuciyarsu da imani, ya cuɗanya ta da imani saboda girmamawa da suke. Sai ce innal ladzina yanadunaka min wara'il hujurati aksaruhum la ya'qiluna walau annahum sabaru hatta tafruja ilaihim lakana khairan lahum. Wanda suke kiranka ta bayan gida suna cewa zo ga mu, sai Allah ce aksaruhum la ya'qiluna, mafi yawan su ba su da hankali. Amma ba hankali wai na mu'amala ba Allah ke nufi, a'a hankalin su bai kai sun hararo sun gano girman da darajar da Annabi alaihi salam yake da ita ba a iya masa ka ba. Shine magana hankalin da Allah yake anan na sanin girman darajar Annabi alaihi salam, za a yi masa mu'amala wato ta girmamawa ake masa. Shi duk wani mutum ko limami ne yake huɗubar juma'a, wani ya zo ce zai musulunta, dole ya katse juma'a, kowa sai ya haƙura, sai ya ba shi kalma sannan ya koma. In aka ƙi kuma sai an yi ridda. Amma shi sai Allah ce lau annahum sabru, in annabi ne assalamu in kace zaka musulunta dole ka haƙura, sai lokacin da ya ra'ayi ya fito to ya karbe ka, shikenan shi daidai ne a gurinsa. Shi ne ce lau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. To shi girmama shi alaihi suna cin alamar soyayyarsa alaihi salatu wassalam. To haka suka dinga masa wannan. Sannan na biyar, idan kana son Annabi alaihi salatu wassalam sai kuma ka so wanda wato Annabi alaihi salatu wassalam yake so. Duk wanda ka ji labari Annabi sai yana son sa, to sai ka so shi. Sahabi ne, menene, duk wani abu da aka ce Annabi suna son to dole sai ka so shi. To shine na biyar. Na shida, sai ka so duk wanda yake son Annabi alaihi salam. Duk wanda ka je yana son Annabi alaihi salam to ka so shi kawai, kar ka tsaya wata wata. Akwai babanmu Shehu Malam Tijjani bin Usman na ɗan mota, ake gaya mana wani abu da muna ji lokacin ba mu san me ake ba. A nan Kano akwai wata mace, ita kuma irin mai neman rigima ɗin nan ce. Duk inda ta ga ana rigima, ta ga abokin rigima yana sako-sako, sai ta ɗauko kuɗi ta biya shi, ta ce in Goje ka na sai rigimar ayi da ni. Ita haka take. To ranar sai ta je wata tana kukan ta ba da bashi ba a bata kuɗin ta ba, ta rasa yadda za ta ce a bashi nawa ne kuɗin. Haka faɗa ce in kuɗin ki gaya mun inda take, ni zan je in karɓa ko da ha maza ha mata. Sai ta faɗa mata gidan da sunanta kuma. Sai ta tafi ina ne gidan wane, sai kaza wancan nake nema, sai wani ce Sidiya, sai ce Sidiya ce Sharifiya ce, ce shikenan na haƙura. Ai ba yanda za a ce wannan tana da jinin annaba sai mun je zan yi rigima da ita, na haƙura. To karatun da nake so mu fahimta ba Sidiyar ba. Shoman Tijjani ana zaune da almajirai zai ce a tashi a je a gaida waccan da ta fasa rigima da Sidiya dan babbaci, domin tana ganin girman abin da ya shafi annabi sama, dole a girmama ta a je a ziyarce ta. Ita ce ƙauna ta gaskiya.
Sannan alama ta bakwai shine zaka ki duk wanda yake kin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka so shi ba. Idan aka ce ga wani yana kin Allah yana kin manzon Allah kuma ka ce kana son sa, to wannan soyayya da mutum yake ƙarya take, ƙarya ce. Ba yanda za a yi abin da Allah da manzon sa baya so, ba sa so kuma ka so shi. Abdullahi dan Salula, lokacin da mahaifinsa ya ce aka koma Madina a kori mutanen Madina suka zo gurin Annabi alaihi a fidda su, da yin raja'ana ila al-madinati ko la yakhrujanna al-azm min hal azalla. Da dan iji da aka za a shiga garin Madina, ko sai zo bakin gari ya zara takobi ya tsaya ana wuce, sai da mahaifinsa ya zo ko sai kan mahaifin a guje. Yaya? Sai ce shi ya ce manzon Allah alaihi ba zai shiga wannan garin ba sai a wulakance, to shi yau bai isa shiga garin ba, in ya shiga garin nan sai dai annabi ne alaihi masa izini, amma dai ba izini annabi sai yana zuwa zan sare wayansa. Sai da annabi sai izini sannan ya bar mahaifin sai shiga garin. Abu Ubaidah ibn al-Jarrahi da aka zo Badar, mahaifinsa ya ɗauko kan sakali ita ko sai ya kauce, ya sake to ya kauce, da ya ga da gaske yake ko ne fidda takobi ko sai fulla kan mahaifinsa. Sai na Umar ya duba dan uwan mahaifiyarsa sai fulla kansa, sai na Abubakar ya ɗauki takobi kan Abdurrahman. Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa duna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum. Wanda da yake san Allah da Allah ba yanda za a saurara wani mutum da ya saba Allah da manzon Allah sallama, ko da shi ya haife shi, ko ɗansa ne, ko ɗan uwansa ne, ko ɗan mahaifansa. Ubangiji ya saka imani a wannan zakata. To wannan alama ce ta imani, alama ce ta ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan na takwas, wanda da yake ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaunaci Qur'ani, saboda an ga yanda Annabi sun yi Alqur'ani yana jin daɗi. In Ramadan ya zo suka yi musaffa da Jibril alaihi salam, ya dinga kyauta ya fi sarfa. Sannan duk mutumin da ya musulunta zai ce a haɗa shi da masanin Qur'ani ya koya masa Qur'ani. Sannan ya dinga jan gwanayen Qur'ani a jika, ya dinga daga alƙadarinsu, yana daga alƙadarinsu a gurinsa alaihi salam. Ubayy dan Ka'ab haka nawa sai dinga masa, saboda hafizi ne na Qur'ani gwani. Annabi sai ya daga shi, ya nada shi, ya ɗauki tambari ya buga masa da hannunsa a kirje, ce litahanaka ilmu, inda ya maka wato munna Allah ya baka ilimi, da ya ce wace aya ce Allah ya saukar bai taɓa saukar da irin ta ba, sai ce masa ayatul kursi. Wace sura ce a duk wahayin da Allah ke bai taɓa saukar da irin ta ba, sai ya gaya masa Fatiha, ya ɗauki hannu ya buga masa ya ce litahanakal ilmu. Ya zo yin sallah alaihi salam, sai tsallake wata ayar yana sane, sai sabai suka ce sallah wannan ayar an shafe ta ne, sai ce a'a, me ya faru? Suka ce ka bar wata aya. Sai ce na Ubayy dan Ka'ab haka ne, sai isa ce to na yadda. Annabi sai na zaune a gida da daddare an yi isha, sai Ubayy dan Ka'ab da sai ya je yana zaune a gidan, sai ya ji ana kyarkyara kwangwala ta cikin gidansa, kwas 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 kwas. Sai ce lafiya kuma yau haka? Sai ya tashi yana zuwa sai ga manzo Allah sama ƙofar gidansa, sai ya buɗe, sai ya shigo, sai ce Allah ne ya ce na zo na karanta maka lam yakun allazina kafaru, in ce ita ce gaisuwarsa. To wannan annabi sai yana son Qur'ani sosai. Lokacin da Ka'ab dan Zuhair yawa annabi alaihi zambo, ya zagi dan uwansa Bujair dan Zuhair a wayansu baitukan waƙa da yake cewa ala abligan anni bujairar risalatan fa hallaka fi ma qultu bil hayfi hallaka sharibta min al ma'amuni ka asar rawiyata fa an halaka al ma'amunu min hawa allaka wa khalabta asbab al huda wa tabitahu ala ghairi shay'in wa ba ghayrika dallaka ala khuliqin lam tulfi umman wala aban alaihi wa lam tudrik alaihi akhallaka. Baituka ne masu munin magana, shi yasa ba sai na fassara su ba. Da ya faɗa annabi sai ce duk inda aka gan shi a kashe shi. Ya shiga buya, ya shiga buya, ya shiga buya, ya shiga bultu, nan da nan ya amawali ya tawo da ba gurin tsira. Sai in annabi ne alaihi mai janye wannan irin nan duk ya zo Madina an ida da sallah miƙe ce amana amana, sai annabi sai na baka, ba a san kowa ba. Sai warware, sai ce ba na su'adu faqal bil yawma matbulun mutayyamun israha lam yubda maqbulun. Sai ce nubitu anna rasulullahi aw adni.
Wal afu inda rasulillahi ma'amulun, an gaya mu manzo Allah sai yanke mun hukuncin kisa, amma afu a gurin annabi sun abar samu ce, na san in na nema zai mun. To dai tashi ya ce la ta'khuzanni bi aqwalil wishati, kar ka kama ni da zancen yan gunzugulu da zancen annamimai, su suka mun ƙarya. Walam aznib, ni ban yi laifi ba, in kasurat fiyal aqawilu, ko da maganganu sun yawa a kaina. Sai ce mahalan, na roƙe ka ka dakata, har ka zartar da hukunci a kaina. Hadaka allazi a adaka nafilatal qur'ani fiha mawa'izun wa tafsilun. Haka ya ce kai mun hankali, na hada ka da girman wanda ya maka kyauta da alqur'ani. To yana yin wannan shikenan, sai kuma ya zo ya bi su sai na Umar, annabi sai ya yafe masa, ya ɗauko riga ma ya bashi. Salam. So da haka wanda da yake son annabi alaihi salatu dole sai ya so qur'ani. So da haka maganar mu ɗauki alqur'ani na zange moriyarka da nisa sai mu ajiye ta gefe ɗaya, domin a ƙasar Hausa ake ce qur'ani wai na zange moriyarka da nisa, wai sai a lahira. So da haka duniya ba wanda zai damu wajen koya shi mai yin sa a wulakance yake, malamin da yake koyar da shi ba shi da kima a gurin mutane. In aka ce ana neman wani abu ba ma wanda yake damuwa, irin ma wanda iyayenmu da kakanninmu suka yi. Malami da yake koya yara karatu, in azumi izo, in aka tashi da kai sai a tara masa, sai shekara yana ci. Idan aka zo babbar sallah dai sai a tara masa fatu, da aika masa da wuya, shi ma wannan lokacin ya ci nama girib gijib shi da iyalinsa, fatan nan ya sayar ta ishe shi shefune tsawon shekara. Duk sai aka ce yanzu a daina wannan abu. Kowane yaron gida ma sai ce ni nake son fatar, sai a ɗauka a bashi, ba a lura da irin wannan. To san Qur'ani na cikin san Annabi alaihi salatu wassalam. Sai na tara, duk wanda yake son Annabi alaihi salam dole sai ya ji tausayin al'ummarsa. Wanda duk zai so al'ummar nan ta lalace, zina ta yaɗu cikin al'ummar nan, to baya ƙauna Annabi alaihi salam. Yana da kuɗi ya gina gida ya saba karuwai, ko ita karuwa ta zo ta ce karuwanci za ta yi, ko ne ɗore mata gindi, ko a buɗe guri a ce za a sai da giya, ko a ba mutum lasisin giya, ko abin da ya shafi ganye ko caca, ko mutum haka kurin ya dinga wasa da farashi, ya dinga kaurawa kaya tsada, a dinga sai abin da jama'a za su yi amfani shi a ɓoye sai tsada, a fito da shi a ce makauniyar kasuwa. Wannan abin din mai yin sa, ko ya za a dafa aje Qur'ani daga nan zuwa Makka ya dafa ya rantse, ƙarya yake, baya ƙauna Annabi alaihi salam. In yana kaunarsa sai ya ji tausayin al'ummarsa, ya tausasa musu kamar abin da yake ji a kansa haka zai dinga ji nasu. To wannan alama ce ta so na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai abu na goma shine girmama Annabi alaihi salam yayin da ka ji ambatan sunansa. Ana faɗar sunan Annabi alaihi salamu sai girma izo. Shi yasa ba a jin sunan Annabi alaihi salatu wasallam a yi wasa. Duk wani takwara da sunansa sunan Annabi ne ya san, to yana ya fi gaban kai kiran sunan kai zagi, ya fi gaban kai kiran sunan kai zagi. Dole yanzu a faɗi sunan sai ka risuna, ko duk lokacin da ka ji sai ka nutsu. Allah ya ji kan babanmu Malam Atamma, mahaifin Malam Mutar Atamma. Muna yara baya yadda ya ji wani ya yi kiran mai suna Muhammadu ya faɗi kalma. In mahaifinsa ne ko a sama ike ji sai ya sako, sai ku kira mun mutumin nan, wannan sunan ba na wasa ba ne. In ka san zaka dinga irin wannan to ka cire sunan. Ba a yadda. Sai na Umar da a zamanin su da ya ji mutane suna faɗa sunan Muhammadu, suna faɗa kalma baƙaƙe, sai ce daga yau na hana sa sunan. Ba za mu zauna muna zaune a dinga kama suna na ana wulakantawa ba. Ku sa wani suna, in ko za ku sa suna sai kun girmama. In aka ce sunanka na Annabi ne a sama, kai kanka sai kai hankali, wanda suke tare da kai sai sun yi hankali, wanda za su yi kiran suna sai sun yi hankali. In ka sake yanzu na ciko zai biyo ka, babu wanda Allah zai ragawa in ya taba mutuncin Annabi alaihi salam, kowa ya shi. Kun ga Turai katun suka dinga yi na Annabi sai duniyar musulmi ta matacciya, ba abin da za mu yi saboda mun zama a sama muke, ba ma iya komai. Aka yi ta wata zanga-zanga, aka yi tawa, aka yi, amma yanzu mai yau tattalin arzikin ƙasar Turai gaba ɗaya ya karya su. Kowa za su gane wannan abin suka yi ba, shi ba wanda zai taɓa shi, Allah ya ƙyale shi. Ya karya tattalin arzikin wannan jare hujjacin gaba ɗaya, an san an yadda ya karye, sai dai a yi wani abun kuma, amma ba dai wannan ba. Amurka ta zuba jari Ta taimaka wa bankuna, ta shiga ciki, ta zuba kuɗi biliyan 700. To motar Allah ce, in ta gangara ba ta jin waigi, ta sha cinye. Faransa ta zuba biliyan 400 ta cinye. Haka sake yanzu shi wannan shugaban na Amurka ya fito da wani taimako da za a yi. Kusan a kowace shekara an tashi ana iya tara kuɗi ya kai biliyan 50. To an ce sai an shekara 10 ana tara wannan mai tattalin arzikin ko girgiza ba zai ba. Ya taku saboda an taɓa wanda Allah yake so, in ba wanda zai shi zai ya kuma yi. To saboda haka Annabi sallallahu duk an faɗi sunansa sai girmamawa, da an zo ana karanta tarihinsa sai ka nutsu, don wani abu ake babba mai girma wanda in ka tsaya Ubangiji zai goyi da bayanka. Sannan ana karanta hadisinsa shi ma sai an girmama. Kisa Imam Malik rahimahullah baya yin hadisi na Annabi alaihi salam a makarantarsa sai ya sani. Kullum akwai baiwa, sai ta leko makaranta ta ce yau ɗalibai mai suke so a yi, in suka ce fikihu zai fito, in suka ce hadisi sai ya wanka, sai ya sa turare kuma sai ya saka a baya. So da girmama Annabi. Sannan in ya zo ya zauna ba zai taɓa faɗa kalma ɗaya da Annabi alaihi ta faɗa ba sai ya ji duk zagayen masallacin ba murya ɗaya take motsawa sannan ya faɗa. Ya ce ba a haɗa maganar Annabi da sauran hargowar gari ba sai su haɗu ba, saboda girmamawa. Akwai ran da ya zo yana karanta wani hadisi rahimahullah, sai kuwa kunama sai ta zo ta same shi a kafa ta harbe shi. To in ya katse ya kula da kafar, ya katsa maganar Annabi sun yana ganin yayi rashin ladabi. Haka ya ci gaba yana maimai, yana karanta hadisin, yana karanta karanta, yana da tsawo. Bari ba mu misali kaji, ba ko shine hadisin da zo misalin hadisi mai tsawo yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal Imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wa rajulu fi baitihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu fi baiti zawjiha ra'iyatun wa mas'ulatun an ra'iyatiha, wal waladu fi mali abihi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, ala fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wannan ita ce tsawon kalmar da Annabi alaihi salam faɗa. To kwatankwacin haka yana cikin jerawa kunama ta harbe shi sai ya yankewa, kafin ya gama sai ta yi masa harbi 16. Bai kula da ita ba sai da ya gama magana Annabi alaihi salam sannan ya ta kansa ya duba abin da ya same shi tukunna. To haka ake girmamawa. Tun da ya ga yawan kukan ce ashe mutum ne, sai je suka gaisa. Shi wanda ya san daraja Annabi shine idan aka ambaci Annabi za ka ga alamu a tare shi na kuka ya kuma sadu da ya karaya. Ina jin bara na taba gaya muku, bara waccan mun je Saudi Arabia a cikin watan Sha'aban, muka je Madina. A cikin abokai da muke tare da su a commission, ɗaya ya zauna a Madina ya karatu. To sai aka je gurin malamin da ya karatu a gurinsa, cikin manyan malaman Madina da suke zama a masallacin Annabi alaihi salam. Sai shi yake faɗa, yake cewa shi Madina zuwa yayi. A lokacin da ya zo ya samu wani gogaggen malami a Madina mai farin jini, sai ya sauka a hannunsa yana karatu. Shi ko malamin yana da 'ya'ya guda biyu samari daidai sa'annin shi wannan malamin wanda yake mana magana a bara waccan. Yace daidai sa'anni na suke. Shi ko malamin yana ta addu'a Allah ya haɗa shi da waɗanda za su zama su ne wato abokan ‘ya'yansa, ko Allah ya ba shi wanda zai zama abokin ‘ya'yansa a nan Madina. Ya hana su abota da kowa. To ana yin haka sai ga wannan, sai ya tsammaci cewa ya yaba sufofinsa, yana jin watakila shi Allah ya amsa addu'ar a kansa. Shi fa mai wannan bayanin da yake mana, shikenan da yana ta tsammanin haka, amma ya sa shi a ma'auni na jarrabawa, yana bin sa a hankali duk inda yake yawo yana bin sa yana auna shi. Nan haka ya shigo masallacin Annabi alaihi salam, an taru da ke din Madina, mafi yawansu a masallaci ake taruwa, a nan ake tattauna, a nan ake yin karatu, samari da dattawa da matsakaita duk haka ake, da ƙananan yara ma. To ana zaune a masallaci ana hira, sai aka wata magana, sai je dariya, sai Allah ya kiyana shi ba mutumin arziki ba ne. Duk wanda ya dariya ce masallacin su ba mutumin kirki ba ne, sai bayan da zaka hada hudda da shi. Yace daga nan ya datse ne ya hana na hada hudda da ƴaƴansa, bai da mutumin kirki ba ne. Saboda girman da Annabi sai ke da shi a gurin Allah, da yanda Allah ke so a girmama shi, ya wuce da yanda muke tsammani.
To shi sa kowa sai ya yi gwargwadon sa, amma ba za fa mai iya bashi ba. Kun ga sai na Abubakar radiyallahu anhu duk abin nan da ya wallahi bai ba annabi sun haƙƙin sa yadda ya kamata ba, ya iya ikon sa ne kawai. To wannan yana daga cikin alamar so ta annabi alaihi salam. To na 11 shine girmama alayen annabi alaihi salam, girmama zuri'ar annabi alaihi salam, girmama matan annabi alaihi salam, girmama sahabban annabi alaihi salam. Dukkanin su kowa zaka ɗauke shi da girma, ka ɗauke shi shugaba, ka karrama shi, babu zagi ba cin mutunci. Shi yasa mu tarbiyyar mu ta Kano, iyaye da kakanni ake cewa duk wanda ya zo ya ce maka shi sharifi ne ka ce to, duk abin da zaka iya masa na girmamawa ka masa, kar ka ja. Ko tagwaye aka haife ku Hassan da Usaini, Hassan ɗinka ya zo ce ni sharifi ne, ka san uwa da uba ɗaya kuka fito, ya ce kar ka ce da shi a'a, ce ne masa na yadda. Duk abin da zaka yi masa na girmamawa ka yi masa. To domin wanda ya ce maka shi sharifi ne, in ka dace shi sharifin ne shi kenan, in baka dace ba ma sharifin ba ne, to Allah ya ga ka girmama shi ne dan Annabi alaihi salam, ka ci riba. Amma da ka fara ta ban yadda ba, to akwai dafi a tare da kai. Amma kana ganin girman Annabi kawai girman kake kallo, za ka yi, ya dace bai dace ba, ba haka yake ba, kai dai Allah ya ga ka da girman dan girman ka sai so kai wani abu, ka girmama, ka kyautata, ka risina, kai duk abin da ya kamata kai na alheri. Sannan na 12 shine girmama mahallinsa alayhi salam. Duk inda aka ce annabi sai ya taba zuwa ya wani abu, to ka girmama wannan. To wani abu da aka ce maka wani abu ne da annabi sai ya bari, to ka girmama wannan abu. Duk a nan da Allah ya nuna maka shi. Madina akwai gurare sun kai 360, duk wayannan guraren ba inda bai sallah a gurin ba. Su zaka malamai suke ta ƙoƙarin fitar da wayannan guraren. In ka je Madina ka shiga rauda, to dole ka girmama gurin, ka ji nauyi, so da babu wani guri a duniya da yake aljanna sai nan gurin. In ban da shi ba inda yake aljanna, shi don ya ce ma baina baiti wa minbari rawdatu min riyadil janna, to ka girmama wannan gurin. Duk wani guri da aka ce annabi sai ya taba kaza, ka girmama shi. In aka ce maka wannan abun amfani ne na annabi alaihi, wani mutum in mallaka yake aje da shi, to ka girmama wannan abu, alama ce ta ƙauna. Sai na 13 shine yawaita salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan mai ƙauna annabi zai yawaita masa salati alaihi salatu wassalam. To shi salatin nan yana da mahalli da ake, to su zan dan lissafa guraren da ake so ka kiyaye, sai ka zama mai yin salati ga annabi alaihi salam. Banda wanda zaka zauna ka yi na sa kanka, ka zauna ka yi iya adadin da kake so. To akwai gurin kiran sallah. Din da aka kiran sallah, in ka kwaikwayi ladan, to in an gama sai kai salati ga annabi alaihi salam. In kai salati ga annabi alaihi salatu wassalam, sannan sai ka roƙa masa alwasilata wal fadila, sai kuma ceton annabi sai tabbata kan mutum. To wannan muhallin kiran sallah muhalli ne na yin salati ga annabi alaihi salam. Sai lokacin shigowa masallaci, to wanda zai shigo masallaci zaka ce bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, shikenan, Allahumma ghafir li zunubi waftah li abwaab rahmatika. Lokacin da zaka fita kuma bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ghafir li zunubi waftah li abwaab fadlika. So dan ka fitar ga masallaci abun duniya kake so ka samu, sai ka roki Allah buɗa maka. To wannan muhallin salati ne ga Annabi alaihi lokacin shigowar ka masallaci da lokacin fitar ka. Sannan a cikin tahiya ta ƙarshe ta sallah, ita ma in ka gama duk abin da zaka yi sai kai salati Annabi alaihi salam. Mu a nan a malikiya ne, in wani abu ya faru ba kai ba, sallar ka ta yi, amma wajen Imamu Shafi'i to shi man lam yusalli alaihi la salata lahu, wanda bai salati ga Annabi sallallahu alaihi ta ɓaci kawai. So da haka mahallin yin salati ga Annabi ne alaihi salamu a tahiyya. Haka kuma daren Juma'a, wato ran Alhamis da daddare, in garewa ya Juma'a, wannan shi ake kira daren Juma'a. To wannan lokaci ne da ake son ka yawaita salati ga Annabi alaihi salam. Sannan kuma ranar Juma'a wunin har zuwa faduwar rana, shi ma lokacin da ake son yin salati ga Annabi alaihi salam. Ya ce sauran rane ku duk wanda ya salati kai masa ake, domin duk sunayen halitta akwai su gurin wani mala'ika kamar lambar waya, kana yin salatin lamba kaza ta fita sai kai masa alaihi salam. Ko yanzu kowa sai an kai masa salam. To ranar Juma'a kai tsaye alaihi salam yake jin salatin kowa, kuma Allah yana ninninka alheri Na yin salatu annabi ranar Juma'a. Sannan sai lokacin da shine na biyar, lokacin da aka ambaci sunan Annabi alaihi salam. Kana jin an ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai kai maza kai salati ga Annabi alaihi salam, ko a ina, ko a sallah kake, ka tsaya kai salati. Saboda nan ma malaka Jibril ya zo ya ce da shi zai taka minbari, sai tsaye da shi alaihi salam. Ya ce wani da an ji ambaci sunan ka bai maka salati ban, Allah saka shi a wuta. Kaiwa baki baki da shi ce ne amin, sai ce amin. To da an ambaci sunan alaihi salam, to kai maza kai salati. Sai guri na shida shine janaza. Alƙali Iyad al-Yahsubi, babban malami a cikin Malikiya, da ya zo a cikin littafinsa na maganar Qawaidul Islam al-Khams, da ya zo sallar janaza ya ce ita janaza alfarma ake nema gurin Allah ga wanda ya rasu, tasa ta ƙare, duk damar da Allah zai bashi ta ƙare. To in kuna sallar sallar ta shiga, ya ce to salati ake ratsawa tun daga kabbara farko. In kai ta'awizi, kai basmala, kai kabbara, alhamdulillah lazi amata wa ahya, alhamdulillah lazi yuhyi al-mauta, lahu al-azamatu wal minnatu wal kibriya wa sana'ul hasan, yuhyi wa yumitu ala kulli shay'in qadir, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Sai ka ci gaba, ka sake wata kabbarar, kai addu'a, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Ta uku, Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa asim dukhalahu wa ghasilhu bil ma'i was salji wal bardi wa naqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yanqa thawbul abyad min ad-danas. Allahumma saqi mizan hasanati, Allahumma tajawaz an sayyi'atihi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kana shigar da addu'ar, kana ratsa salati, to wannan sallar ta ci za ta shiga. To in ka zo ta ƙarshe, ita ma kana yi, kana da salatin zaka kare, sannan kai sallama. To wannan su ne mahallai da ake yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka wannan su ne ɗan abin da nake so da isar mana da ni da ku gaba ɗaya. Allah ya samu amfana da wannan, Allah ya samu cikin masoyan Annabi alaihi salam, ya sa abin ya zama jinin mu da tsoka, kuma ya zama gado duk zuri'ar mu. Allah ya sa zama masu albarka ta ƙauna Annabi alaihi salatu wassalam. Abin da zan faɗa biyu ne. Na farko baiti ne na Hassan radiyallahu anhu, addu'a ce. Yana cewa ya Rabbi tajma'ana ma'an wa nabiyana fi jannatin tusni uyunal husadi fi jannatil firdausi waktub halana ya zal jalali wa zal ula wa sudadi. To wannan ba sai na fassara ba, Allah ya amsa mana wannan. Na biyu, jan hankali zan mana. Jan hankalin nan shine duk abin da na lissafa da wanda na yi bara wajen ƙaunar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, dan bara akan ƙaunar Allah na yi, to bana kuma ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To dukkanin wayannan da abin da za a yi ka shiga aljanna da duk wani abu ba zai samu ba sai da ilimi. To don haka nake jan hankalinmu akan mu kusanci malamai, mu girmama malamai, mu tambayi malamai, mu yi karatu gurin malamai. Dukkan sharrin da aka yi domin musulunci da mu musulmi kamar wata itaciya ce, kowa sassaka ta ike. To duk duniya sun saka musulmi a gaba. To abin da zai kai mu ƙasa shine jahilcin mu. Domin duk abin da yake cutar musulmi a yau su suke rusa addinin, ba kafirai ba. Ko babban abin da yake ja haka jahilci. Jahilci. Yanzu akwai wani mawaki ya wata waƙa, wai a waƙa yana cewa Annabi alaihi takalminka ya fi kowa. Amma sai ka ji an zo ana musu, wani sai ce ni takalminsa bai fi ni ba. Daga ji ka san mahaukaci ne, bai san me yake yi ba. Umar dan Abdul Aziz rahimahullah, wanda shine khamisul khulafa'ir rashidina, ba a taɓa yin adali shugaba kamar bayan wa'annan kalifofin kamar sa ba. A shekara ta 99 ta hijira Annabi su mai hau sarauta, yayi abin da ba taɓa ganin irinsa ba. Cikin wata shekara 2 da wata 6 yayi abin da mai shekara 100 bai yi ba. Sai ake ce shine na biyar ɗin al-khulafa'ur rashidun. To sai wani ya ga girman sa, sai ya tambayi malamai cewa Umar dan Abdul Aziz ya za a iya kwatanta shi da sai na Muawiya radiyallahu anhu? Sai malamin ya ce Muawiya ya ga Annabi sun da idansa, ya ji muryar Annabi sun da kunnensa, ya ci abinci tare da Annabi alaihi salam, ya yi tafiya tare da shi.
Dokin da Mu'awiya ya taɓa hawa, in hancin dokin ya kura ka kankaro ta, ta fi irin Umar ɗan Abdul Aziz mutum 1000. Saboda wannan ya taɓa ganin ma'aiki ba ma'aikin ba. Ta za a ce takalmin da annabi zai saka har ya je Isra'ila je rafarfa a ce to baka ce wai wannan takalmin fi ka ba. Waye kai waye duk duniya waye su?